To sai malamai suka ce abin da ke sa kaddara na jimawa tare da mu jama'a, rashin mika wuya, rashin yadda da kaddara din. Rashin yadda da kaddara din yana tsawaita kaddara mu ta shan wahala. Amma in Allah ya jarrabe ka da kaddara, ka yadda ka mika wuya, yanzu yanzu sai Allah ya ɗauke abin. Eh, menene yake sa alqaza wal qadar ya ɗau lokaci a tsakanin mutane ko akan mutum? Shine rashin yadda da kaddara, rashin mika wuya. Amma in ka yadda da kaddara ka mika wuya, sai Allah ya ɗauke maka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, qad saddaqta ru'ya, tabbas ka gaskata mafarkinka. Yace mai wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alaihi salamun ala Ibrahima. An fahimci wannan matsala? Saboda duk shi yasa duk sa'an da Allah ya jarrabe ka da abu, sai ka yadda Allah ne ya kaddara. Duk abin da baka son ya faru, sai ka yi iya ƙoƙari kar ya faru. Abin da ya fi ƙarfin ka ya faru kuma, me maganin shi? Sai ka yi haƙuri, ka yadda da kaddara, ka yadda da kaddara. Shine to ka dogara ga Allah kenan, ka mai da al'amari ga Allah madaukakin sarki. An fahimta? An fahimta? To sai ga yanzu yanzu Allah ya ɗauke maka wannan masifar. Allah ya kiyaye. Dangane da Annabi Ibrahim kenan da gina Ka'aba.